Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 5. Gefen dama ya nufa inda wani tamfatsetsen fat mai tarin girma yake. A hankali mahidimtan da ke tsaron wannan ƙofar suka fara rusunawa tare da bashi hanya da gaida shi. Tafe suke har cikin fat ɗin, wani babban falo suka fara ratsawa. Kana suka wuce zuwa cikin wani corridor, sai ga su a wani fitinannen falo mai wadatar tsafta da ƙamshi. Wasu 'yan yara ne guda biyu, duka mata, suna ganin su suka ruga a guje jikin Sheikh Jabir suka fada tare da cewa, "Sabahul khairi, Uncle MJ." Sun kuyowa yayi ya dan shafa kansu tare da cewa, "Sabahun Nur ya habibti." Murmushi suka yi kana suka sake shi suka isa gaban Jamil. Sun kuyowa yayi ya ɗauki ƙaramar bayan sun gaida shi. Bayan sun gaida shi ne babbar ta juya da gudu tana cewa, "Ummi, ga Uncle MJ." Tsayawa ta yi tare da kamo hannun wata kyakkyawar mace matashiyar 'yar duma-duma. Ta yi shiga irin ta Larabawa, kamo hannunta ta yi suka fito falon. Murmushi ta ɗanyi tare da cewa, "Barka da zuwa, garkuwan Fulani, garkuwan ahalin Sitti." Fuska ya ɗan sake, still ba wai ya yi murmushi ba ne. A hankali ya ce, "Barka da safiya." "Barka dai, Sheikh Dr. Garkuwa." Babbar rigar shi ya ɗan gyara tare da cewa, "Ya jikin ya Jafar?" Kai ta ɗan rankwafar tare da yin rauro da idanunta, murya na rawa ta ce, "Jiya kwana yayi bai yi bacci ba, Sheikh, hankalina yana tashi sabida duk ran da bai bacci ba to kwana yake karatu yana yi yana kuka. Kukan da yake yi din ne yake sa shi zazzaɓi da ciwon kai. Gashi ba cikin zuciyarsa yake karatun ba, ya wuni karatu a bayyane, ya kwana karatu a bayyane, babu bacci." Kan shi ya ɗan jujjuya tare da nufar ƙofar wani ɗaki. Jamil da Zuwairiya na biye da shi a baya. Suna shiga cikin ɗakin da sauri Sheikh ya ƙarasa gaban wani kyakkyawan mutum fari ƙal mai tarin tsafta wanda yake tsananin kama da Jamil. Duk da duk suna kama da juna, amma Jalaluddin ya fi kama da Jabir, Jamil kuma ya fi kama da Jafar. Zaune yake bisa sallaya ya jingina kan shi da jikin gado. Karatun Alƙur'ani yake yi cikin nutsuwa da cikar tajwidi, babu ɓata ko da ɗigo. Yana karatun ne hawaye na kwaranya daga ƙwayar idanun shi. A hankali Sheikh Jabir ya sa hannu ya kamo hannun ɗan uwan nashi. A hankali Jafar ya buɗe idanun shi ganin mutumin da shi kaɗai ke sa shi yin abu ya ko ya hana shi ya hana ya hannu. Ya sa shi gyara zama, still yana karatun. A tausashe Sheikh Jabir ya ɗan rankwafar da kanshi cikin salon tausayawa da muryar Larabawa ya ce, "Sadaqallahul azim." Jin haka ne yasa wannan bawan Allah ya ɗago tafin hannuwan shi addu'o'in ya fara karanta kusan tsawon minti 3 sannan suka shafa a tare. Cikin wani zafi da ƙuna Sheikh Jabir ya taune lips ɗin shi na ƙasa, hannun shi ya sa ya kamo na yaya Jafar ɗin. Ba musu ya miƙar da shi. Kan gadon shi ya zaunar da shi. A hankali ya juyo ya kalli Juwairiya cikin sanyi ya ce, "Ya ci abinci kuwa?" A hankali ta ce, "Tun da asuba da ya dawo masallaci na bashi ya ci abincin, kuma yanzu ma na bashi ya ɗan ci." Kan shi ya rausayar kana ya ce, "Maganin shi fa, kin bashi?" Kai ta jinjina tare da cewa, "Eh, na bashi maganin ya sha." Jin haka ne sa Sheikh ya kamo hannun kyakkyawan yayan nashi. Ya kwantar da shi bisa gadon, blanket ya ja ya rufe mashi rabin jikin shi. A hankali ya ce, "Yaya Jafar, kai bacci, ka ji jikinka zafi." Shiru bai kula shi ba, sai dai ya lumshe idon shi. A hankali ya juyo ya kalli matar ɗan uwan nashi kuma ‘yar kawunsu, yayan mamansu kenan. "Juwairiya, na gode." Hawayen da ke zubo mata ta sharce tare da kamo yaranta ta rungume su. Jamil kuwa tuni yake ta zub da hawaye cikin ruwan murya. Rawan murya Juwairiya ta ce, "Sheikh, ka daina gode min, ni ma fa da Jafar ɗan uwana ne kuma mijina ne, uban ‘ya'yana, to in ban kula da shi ba da waye zan kula a duniya?" Kan shi ya kauda kana ya juya ya nufi hanyar fita. A ran shi.
Yana jin ko sai yaushe manyan burukan rayuwar da fatan shi da addu'o'in shi za su karɓu. Yana ganin daraja da girman Juwairiya domin ta yi musu tsantsan halanci, ta zauna da ɗan uwansu a matsayin majanuni. A haka suke tafiya yana zancen zuciya. Jamil na biye da shi a baya. A haka suka fito suna tafe, mahidimtansu na biye da su a bayan. A hankali ya ɗan jiyo ya kalli Jamil da ya san yana da rauni, dan Jamil yana da tausayin ɗan uwan shi, duk da yana da shaƙiyancin amma yana da rauni a kansu, abu kaɗan ke sa shi kuka. Sashen da ke tsakanin sashen su Jamil da na Yaya Jafar suka wuce, wanda nan ne sashen Sheikh. Sashen su Jamil ɗin suka shiga. Kai tsaye suka wuce har cikin bedroom. Tsaye suka same shi yana taje suman kanshi mai yawa, ga wando iya ƙugu, duk rabin boxer ɗin shi a waje, ga wandon da rabin jiki duk waje. Wai shi crazy ko? A alamun fita da alamun fita zai yi. Bai hana ka zuwa masallacin Juma'a da wuri jiya? Waɗannan kwalaban barasan na waye ne? Sheikh ne ya jero mashi tambaya biyu a lokaci ɗaya. A hankali Jalal ya jiyo cikin shakku da shayi da ƙwarjina amma nasu ke sa su ji, ya ce, "Mama ce ta aike ni jiya, shi yasa na dawo a ƙurarren lokaci. Kwalaban barasa kuma na su Ashit ne, na ƙwace ne a lokacin da suka saya don kar su sha." Kan shi ya gyaɗa don ya gamsu ya kuma yarda, don ya san duk rintsi ƙanin shi ba sa ƙannan shi ba sa mishi ƙarya. Cikin faɗa ya ce, "Kai, ka kula da sallah, ka tsaida ita kan lokacinta. Ka san irin abokan da za ka yawo da su, ka tabbatar kai ke yin nasara akan juya halayyarsu daga mummuna zuwa kyakkyawa. Shi yasa ban hana ka mu'amala da su ba, domin manzon Allah ya ce mutum ɗaya ya shiryu ta dalilinka, tarin ladan ya fi a baka tarin jajayen raƙumi. Kada ka bari su yi nasarar juya rayuwarka daga kyakkyawa zuwa mummuna." Kan shi ya gyaɗa cikin ladabi ya ce, "Insha Allahu." Daga nan suka juya baki ɗayansu. Kai tsaye sashen Hajiya Mama suka wuce, inda mahidimta suka yi musu iso. Har cikin bedroom ɗinta suka shiga, a bakin gado suka same ta zaune yayin da baiwarta Mansura ke mata tausa. Murmushi ta yi tare da kallon su yadda suke a jere, ko da maƙiyinsu ne sai sun burge shi, sun ba shi sha'awa, ya yi fatan ina ma da 'ya'yansa ne. Kan da rantsatsiyar shimfiɗar kilisa mai kyau da zanen tsuntsayen ɗawisu suka zauna. Cikin kula ta ce, "Garkuwan Fulani, Jamil, Jalal, Allah ya muku albarka." "Amin amin," Sheikh da Jamil suka amsa. Jalal kuwa shiru ya yi. Ita kuwa Hajiya Mama murmushi ta yi tare da cewa, "Babanmu mai alfarma Sarkin Musulmai Jalaluddini, me ya faru ne na ga fuskar ka a haɗe?" Kan shi ya girgiza alamun babu, shi kuwa Sheikh ido kawai ya zuba akan wayar shi. Jamil ne ya ɗan gyara zama tare da cewa, "Mama, Abba fa?" Kai ta ɗan jinjina tare da cewa, "Abinda ya sa ni neman ku kenan. Abban ku ya tafi Abuja jiya da dare, yanzu kuma Gimbiya Samira za ta bi bayan shi." Shiru Sheikh ya yi a ran shi yake jinjina al'amarin mahaifinsu. Babu su a cikin dukkanin sabgogin rayuwarsa, komai nashi sai dai su ji a bakin Hajiya Mama ko kuma a jaridu ko gidajen rediyo. Ce mishi ɗin da amaryar shi Gimbiya Samira 'yar sarkin Nokan ita ce kuwa mijin nata shine rayuwarta, babu ruwanta da sabgar kowa. Sam Abba bai shaƙu da su ba, da wuya ka gan shi zaune da su yana hira da su kamar uba da 'ya'yan shi. Saɓanin mai martaba, ko me zai yi Sheikh zai sani, shine mutumin da yake shawara da shi akan duk abin da ya shafi addini. Kan shi ya ɗan kauda tare da cewa, "Allah ya dawo da shi lafiya." "Amin amin," suka ce gabaki ɗayansu. Cikin kula ya ce, "Hajiya Mama, Affan fa sai yaushe zai dawo?" "Next month," ta bashi amsa a gajarce. Agogon hannun shi ya ɗan kalla, kana a hankali ya miƙe tare da cewa, "Zan wuce hospital, shugaban ɗaliban makarantar ya kira ni cewa suna da mara lafiya da take buƙatar kulawar gaugawa." Kai ta ɗan rausayar tare da cewa, "A dawo lafiya." "Amin amin," suka ce, kana suka fita suka tafi. Daga nan kai tsaye fada suka nufa, inda sarkin fada ya musu iso zuwa ga mai martabar kakansu. Suna shiga suka samu fada na cike da dattawa karsu Kamar su Waziri Matawalle, Galadima da Wambai, ɗan Isa, ɗan Buran, sarkin dogarai, sarkin gida da kuma Buba duba gari. Kana sai kuma mahidimtan da ke tsaye bayan sarki suna yi mashi fifitar sarauta da mafecin fiffiken ɗawisu. Farin dattijo Bafulatani mai cikar haiba yana cikin manyan kaya na sarakai wanda alkyabbarsa kaɗai ta kai kuɗin mallakar wani gidan. A gaban shi suka zauna gaba ɗayansu uku. A hankali Sheikh ya sa tafin hannun shi kan rumfar sawun kakan nashi da suke kan wani timtim mai girma da masifar taushi. Taɓa sawun kakan nashi yayi tare da cewa, "Barka da hantsi mai martaba, ya sawun naka?" Duk maganar nan da ya yi ta yi a hankali yake yin ta, ko Jamil da Jalal da ke gefen shi ba su ji ba. Shi kuwa mai martaba hannun shi ya ɗora akan tsakiyar kan Sheikh wanda tun kafin ya zauna ya tura hular shi ya koma baya. Dafa tsakiyar kan shi ya yi tare da cewa, "Alhamdulillah." Kai kuma sai kuma ya kalli Jamil da Jalal da suke gaida shi. Dan su sai yanzu suka haɗu da shi tun gari da ya waye. Saɓanin Sheikh da kullum tare suke da masallacin sallah asuba, daga nan kuma ɗakin hutun shi suke shiga, kakarsu mace ta kawo musu abincin taɓawa. Bayan sun gaggaisa ne da mutanen fadan suka fita suka tafi. Sashen kakarsu Gimbiya Aminatu suka nufa, ba su da hijabi da sashen kakar tasu. Shi yasa kai tsaye suka shiga a falo suka same ta. Da alamun yanzu ta fito dan ga alkyabbarta a jikinta, ga kuma mahidimtanta a zagaye da ita. Cikin tarin so da ƙauna Jazlan ɗin nata take kallon su. Murmushi ta yi tare da cewa, "Miskili, kafi mahaukaci ban haushi, kai dai ka ji abin da malam zai ce, kada ka ce zaka binciki aikin malam." Shiru Jamil da Jalal suka yi, shi kuwa Sheikh ido ya zuba mata. Ita kuwa rasa yadda kai ta yi tare da cewa, "Eh mana, ka ji abin da malam ya ce, kada ka duba aikin shi. Ɗazu na gama jin wani wa'azin ka da kai kan falala da ni'imomin da ke cikin aure. Kana bayani duk malintar mutum darajarsa ba ta cika ba in ba shi da aure. Sai na ji ma wa'azin kamar da kanka kake yin sa. Me yasa ne Jabir ka yi niyyar yin aure mana, ka cika nasabarka da kamalarka da martabar da darajarka da ta masarautar Joda?" Jalal ne ya miƙe tare da cewa, "Ke in an zo gaishe ki sai ƙaƙale ƙaƙalen zancen tsiya kika iya, ni na tafi don ina da aikin yi." Hararar shi ta yi tare da cewa, "Tafi daga nan, mai ƙugu kamar buzuzu, hegiyar masifa." Hararanta ya yi kana ya juya ya fita. Ita kuwa Gimbiya Aminatu Jamil ta kalla wanda shi ma ya miƙe bi bayan Jalal ɗin. Shi kuwa Sheikh numfashin murmushi ya fesar tare da cewa, "Maganinki ya ƙare ko da saura?" Da sauri ta ce, "Yauwa, magani ya ƙare, a kawo min wani." "To," ya ce kana ya miƙe ya fita. Daga bakin harabar sashen kakar tasu, fadawan shi ke biye da shi a baya har parking lot ɗinsu mai ɗauke mai ɗan karen girma da kyau. Duk zagaye suke da fulawoyi masu kyan gaske. Wasu tsala-tsalan motoci ne da akalla sun kai su takwas sai sheƙi suke yi. Da sauri Ado direban shi ya buɗe mashi ƙofar wata mota mai ɗan karen kyau wacce ba da ita ya fita jiya ba. Don ita sai ranakun Juma'a Juma'a ke hawanta. Wannan ta yau mai kalar ruwan toka ce sai sheƙi take yi. Yana shiga sauran fadawan shi suka yi yunƙurin shiga motocin da ke jere a wurin a gefen wurin wanda da su ake yi mishi rakiya. Da sauri ya ɗaga musu hannu cikin in'inarsa da in yana saurin magana yake fitowa ya ce, "Ku bari, ba a buƙatar rakiya." Da sauri suka ɗan rusuna tare da haɗa baki wurin cewa, "A je lafiya a dawo lafiya, Allah ya kiyaye gabanka da bayanka Shek." "Amin amin," ya ce a taƙaice kana ya shiga motar sarkin ƙofa ya rufe mishi marfin, sannan Ado ya ja suka tafi. Suna fita kai tsaye babbar jami'ar da ke cikin babban birnin Badamaya suka nufa. A can cikin makarantar kuwa, kasancewar duk ɗaliban jami'ar sun san babban doctor zai shigo ya sa gaba ɗaya haraba asibitin da ke cikin Jami'ar cike da taron tsala-tsalan 'yan mata 'ya'yan manya, duk mai matsalar lafiya tana fatan ya duba ta sabida ƙwarewarsa. A hankali wasu 'yan mata suke taku a farfajiyar shiga asibitin, bisa alamun duka ɗayar bata da lafiya, don ɗayar na riƙe da hannunta, kuma a hankali suke tafiya. Cikin tausaya ɗayar ta kalli wacce ta riƙewa hannun, a hankali ta ce, "Garkuwa, ki daure ki yi sauri mu isa, wallahi za mu samu layi da yawa, kuma wannan Sheikh ɗin ƙasaitarsa na da tarin yawa, yana da doka da ƙa'idoji da tsari, yana da tsaurin kan tsare kima da darajar addinin shi. Daga shigar jikinki in kin yi kuskure kaɗan na shigar ki ma, wallahi ba zai duba ki ba. Shi yasa ahlul kitabi da ke cikin makarantar nan suke masifar shakkarsa. Kin ga gashi azahar ta kusa, kuma wallahi ko sarkin garin nan ne ya zo ya duba shi, in dai lokacin sallah yayi to tashi zai yi ya fita ya bar shi. Gashi shiru shiru da ido yake hukunta mutum." A hankali wadda aka kira da Garkuwa ta sa hannu ta gyara niƙab ɗin da ke fuskarta, wacce ta dace da wata kyakkyawar Arabian gown da ke jikinta, wanda dama shigarta haka kullum saboda gudun kada wani ya ganta ya tsaye da ita, don ta san duk namijin da ya nuna yana son ta har lahira ake kashe shi, wanda kuma duk rigarsa ake da yaƙinin ba'ana ne, don mutum ne mai masifar baƙin kishi. Ya sha sanar mata a kanta zai kashe kowa, ba damuwarsa ba ne. Da fari duk wanda ya nuna yana son ta da balalin shaɗi yake korar shi, to yanzu duk wanda ya ce yana son ta sai dai a wayi gari ya rasu. Cikin sanyin muryar da ke nuna azabar da take ji, murya na rawa ta ce, "Rafi'a, ba zan iya ba, mara na ciwo yake kamar za ta balle, ki sake ni ki je ki samar mana folder na kafin in ƙaraso." Jin haka ya sa Rafi'an cewa, "Za ki iya tahowa ke ɗaya?" Kanta ta gyaɗa mata a hankali, hakan ya sa cikin sanyi ta sake ta, kana ta wuce cikin hospital ɗin da sauri. Daidai lokacin kuma motar Dr. Jabir Habibullahi Nuruddini Baba Yaro ta kutso kanta cikin farfajiyar. Bayan Ado ya daidaita fakin ne a cikin rumfar adana motocin da aka rubuta Dr. Jabir a samanta. Ado ne ya fito da sauri ya buɗe wa Sheikh murfin motar, a hankali ya zuro kafafun shi ya fito. Cikin natsuwa ya fara taku yana ratsowa cikin farfajiyar hospital ɗin, kasancewar ta gabas ya fito, Aisha kuwa ta yamma ta fito, sai ya zama suna fuskantar juna. Yayin da sai sun haɗu wuri ɗaya za su yi kwana su fuskanci kudu, inda nan ne mashigar cikin asibitin. A hankali suke takuwa suna fuskantar juna sosai. Ya zuba mata ido saboda ya lura gaba ɗaya jikinta karkarwa yake yi, alamun tsananin ciwo take ji. Gashi a hankali take taku. Ita kuwa Aisha tafiya take da ƙyar saboda azaban ciwon da marantan ke yi. Kanta a sunkuye take tafiya, hakan yasa bata san da mutum ba a gabanta. Da sauri Sheikh ya tsaya saboda wani irin bugawa da kirjinsa ya fara. Ganin ta tunkaro shi gadan-gadan, kuma daga yanayin tafiyarta tamkar za ta faɗi ƙasa. Ganin ta yi wani irin sunkuyawa, ta sa hannunta duka biyun ta damƙe mararta da take ji tamkar caccakarsa ake yi da allura. Gefe ɗaya gefe ya ɗan tsaya yana kallon ikon Allah. Ita kuwa Garkuwa rintse idanunta ta da ƙarfi, wata fitinanniyar zufa ce ke tsatsafowa ta ko'ina. A hankali ta fara buɗe idanunta, jin kartan da marantan ke yi ɗin yana ɗan lafawa. A hankali ta zuba kyakkyawan sawayen shi idanu, cikin sauri ta ɗago kanta, ganin ta tsaye gab kusa da namijin da bata sani ba ne yasa ta ja da baya da sauri tare da miƙe tsawonta. Cikin firgici, murya na ɗan rawa ta ce, "I'm very sorry." Bai kula ta ba sai kauda kan shi da yayi gefe. Ita kuwa Garkuwa cikin sanyi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Kai ya ɗan gyaɗa mata alamar uhum. Ita kuwa cikin sanyi ta ce, "Kai ma Dr. Sheikh ɗin ka zo gani ne?" Da mamaki ya ɗan kalle ta da gefen idon shi. Sai kuma ya ɗan juyo kan shi kaɗan jin muryarta a sanyaye ta ci gaba da cewa, "Mu yi sauri mu shiga, an ce yana da shegiyar ƙasaita da isa. Wai ko sarki ne yake dubawa, in dai lokacin sallah ya yi tashi yake yi ya fita." Cikin tarin mamaki ya ɗan waro kyawawan idanun shi tare da cewa, "Mhm."
Ita kuwa Garkuwa hannu ta sa ta matse maranta tare da cewa, "Mu yi sauri mu shiga, kaga kuwa ka yi asa'a, ka yi shigar mutunci, don an ce shi baya son ganin musulmi da lalatacciyar shiga. An ce ma in mace ta yi shigar banza baya duba ta. Ka ji shishigin mutum fa, ko miye ruwansa da rayuwar wasu? Ai kowa ya mai kyau dan kansa ko?" Rolling ball eyes ɗin shi nashi yayi tare da gyaɗa mata kai. Kana ya tsuke fuska ya ci gaba da tafiya. Ita kuwa Garkuwa cikin yin ƙasa da murya ta ce, Shi dama aka ce shine shugaban tazuran ƙasar nan. Yana zaune bai yi aure ba, ai zama ba aure ma ba kyau, tunda ai yana da damar yi ko?" Dan tsagaita ta kunshe tare da cewa, A hankali ta bi shi a baya cikin yanayin muryar mara lafiya ta ce, "Don Allah ka tsaya in riga ka shiga, kar ya ce sai ya duba ka kafin ya duba ni." Daidai lokacin kuma suka kutsa kansu cikin asibitin. Da sauri Garkuwa ta zazzaro idanuwanta baki ɗaya tare da dafa kirjinta, ganin gaba ɗaya nurses ɗin da ke ƙoƙarin fitowa sun yi maza suka koma baya tare da rusunawa suka haɗa baki wurin cewa, "Barka da hantsi, Sheikh." Kai kawai ya gyaɗa musu ya ci gaba da tafiya har ya shiga cikin wani ɗan corridor
wanda zai sada shi da tamfatsetsen ofis ɗin shi ba tare da ya ratsa ta cikin reception ɗinsu ba. Ita kuwa Garkuwa gaba ɗaya tsoro ne ya rufe ta, gefen Rafi'a ta je ta zauna, wanda a take kuma marata ta ci gaba da murɗawa da kartawa. Da ƙarfi ta damƙe hannun Rafi'a cikin tausayawa Rafi'a ta ce, "Sannu, insha Allah ba za mu jima ba za a kira ki, don na nemi alfarmar sauran sun yarda. Khadija nasin shugaba ce aka shigar, 'yar gwamnan ba lafiya." Kai kawai ta iya gyaɗa mata sai taune lips ɗinta da take yi. Shi kuwa Sheikh yana shiga ofis ɗin shi ya fara aikin da ya kawo shi. Cikin ikon Allah kuwa Khadija ta samu sauƙi tunda ya duba ta aka bata magunguna. Mutum biyar ya duba, na shida kuwa Aisha ce. Ko da aka kira sunanta, jiki a mace ta miƙe ta nufi inda take ganin ana shiga ɗin. Nurse namiji na gabanta, a haka suka shiga. Ajiyar zuciya ta ja a hankali saboda tsayuwar tsaruwa da kyau da tsafta da ɗan karan ƙamshin da ya ziyarci hancinta. Su suka sa ta son bin ofis ɗin da kallo, amma ina, ciwo ba zai bar ta yin hakan ba. A hankali ta iso gaban tebul ɗin baƙin glass da ke gaban shi. Ɗaya daga cikin kujerun biyu da ke gaban tebul ɗin ta zauna. Ƙasa ta yi da kanta cikin tarin ciwo da fargaba, shiru ta yi zaune bisa kujerar, ta yi ƙasa da kanta. Shi kuwa Sheikh ko kan shi bai ɗago ya kalli inda take ba, wanda wannan al'adarsa ce, da wuya ya kalli mutum. Mafiya yawan lokuta ya fi kallon mutum ta cikin gilashi tebul ɗin shi. Shiru ofis ɗin sai sautin AC da yake busawa, shi kuma kan shi nurse ɗin sai ya gaza abin cewa. Ita kuwa Aisha pat pat haka zuciyarta ke ta duka, gashi tana jiyo maranta tana ƙara kartawa. Kusan tsawon minti 1 suna a haka, cikin dakiya da rauni ta ɗan ɗago kanta ta kalle shi. Ga mamakin ta sai ta ga asali ma hankalin shi baya kanta, yana dai murza yatsun shi da alamun tasbihi yake yi. Shi kuwa Sheikh duk abin da take yi yana ganin ta ta kan glass ɗin. Cikin sanyin murya ta ce, "Jan banduna, ina kwana?" Shiru, bai kula ta ba har tsawon wasu daƙiƙun, har ta fara zaton ko bai ji ta ba ne. Da sauri ta ɗago kanta jin yayi mata magana cikin wata sassanyen murya a taƙaice ya ce, "Suna?" Cikin fargaba ta ce, "Aisha Aliyu Garkuwa."
Wani kaya sai amale, wane a yagi mai ɗan doro. Wani littafin ya fi ƙarfin a baka labari, ka iya haƙura baka karanta ba? Garkuwa ya wuce zaton mai sauraro. To masu sauraro, kuna da ji, don haka muna fatan za ku bi mu daki-daki domin jin yadda wannan littafi zai kaya. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna.